Ma'anan ashhadu Allah ilaha illallah shine na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To ma'anan ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Manzon Allah ma'anansa da Hausa shine ɗan aiken Allah. Idan ka ce ka shiga Musulunci, abin da ka karɓa na shiga Musulunci shine ka shaida ba za ka bauta wa kowa a inuwar Musulunci ba in ba Allah ba. Sannan ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗan aiken Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To ba dama ka yi addinin da kuma abin da ba Allah ne ya aiko shi ba. Idan ka karɓi wani saƙo a matsayin addini daga wajen wani ba manzon Allah ba, to ɗayan biyu: ko dai shi ma wadda ka karɓi nashin ya zama annabi ne, ya zama manzo ne. Jama'a, mun fahimta? Haka kuma ba zai yiwu ba. Shi yasa al-Imamu Malik ya ce duk wanda ya farar da wani abu, ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, ya kuma ga wannan abun ya dace ya shigo cikin addini, ya ce to kamar ya tuhumi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ha'inci ne a cikin manzanci. Domin inda yana cikin addini, to da Annabi ya zo da shi. Tunda kuma baya cikin abin da Annabi ya zo da shi, ba addini ba ne. In kana ce kuma ka ce addini ne, to lallai ka samar da wani manzo bayan shi wannan manzo namu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, mun fahimta? Ka duba farkon Suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin.
النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Sai ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik.
يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ittaqillaha, Allah ce ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar ka biye makafirai da munafukai, inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, kai tabin abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Jama'a, mun ji? Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shirya nashi yake yabi ko ya ce al'ummarsa su bi ba. Allah ya ce mishi wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna kabira, lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa baki ɗaya. A can Suratu Yunus ma ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Allah ya ce wattabi ma yuha ilayk, kayi ta bin abin da aka maka wahayinsa. Jama'a, kuna ji? Addini, abin da Allah ya yi wahayi shine addini, to shine addini. Wasbir, Allah ya ce kuma ka yi haƙuri akan haka, ka jure wajen bin abin da aka maka wahayinsa. Shi yasa lokacin da kafirai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya caccanza waɗansu dokoki, ya caccanza waɗansu ayoyi a Ƙur'ani saboda sun yi tsauri, saboda a samu daidaito tsakaninsa da su, ya ce musu to ai ba hurumi na ba ne. Wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي
Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi.
تلقاء نفسي.
In attabi'u illa ma yuha ilayya.
إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Allah ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinat, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu wadda suke fili da hukunce hukuncensu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu, ma'ana ba su gaskata alkiyama ba, ba su damu da haɗuwa da Allah ba, sukan ce qala allazina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin gairi hadha, sukan ce a zo mana da wani qur'anin ba wannan ba, wannan kan ba za mu yadda da shi ba, au baddilhu, ko kuma a caccanza waɗansu ayoyi Cikinsa. In dai kana so tafiyar mu ta zam ɗaya, wannan ƙur'anin a ajiye a gefe, ka zo mana da wani. Au baddilhu, ko kuma akwai ayoyin da muke da matsala da su a cikin ƙur'anin, to a ciccire su, a caccanza su. Kul, Allah ya ce ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba hurumi na ba ne in canza wani abu cikin Alƙur'ani akan cin gashin kaina. Jama'a, kuna ji? Annabi ya ce ba hurumi na ba ne an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in musanya wani abu a cikin Alqur'ani akan raɗin kaina da kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai ni ma abin da aka mini wahayinsa. Jama'a, kuna ji? Wannan shine addini. Me Allah ya shar'anta, me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na shari'a, wannan shine addini, shine abin da ake bautan Allah da shi a tsira. Kuma kullum kullum kai musulmi, kullum ka ɗauki wannan ababi na tarbiyya, kar karɓan gyara ya dinga baka wahala, kar karɓan gyara ya dinga baka wahala, kar karɓan gyara ya dinga maka nauyi. Ka san da yawan mutane, wani idan ka mishi gyara, ka mishi gyara, ko da abin ya bayyana ba daidai ba ne, to zai yi ƙoƙari sai ya yi ta ba da hanzari wai don ya kare kansa daga abin da aka mishi gyara a kai ɗin. Kar ka zama haka. Gyara, ka samu wadda zai maka wa'azi, wadda zai maka nasiha, wadda zai nusar da kai kan abin da yake daidai ga barin abin da ba daidai ba, wallahi rahama ce ta Allah. Kar ya taɓa damunka, kar ya taɓa damunka gyara, kar ya taɓa damunka. Kar kuma karɓan gyara ya dame ka, kar karɓan gyara ya dame ka. Bari in ba ku misali na wadda zai ma gyara ko kai da zaka karɓi gyara. Kamar mutum ne tun da yake bai taɓa zuwa Bauchi ba, da ya zo inda yake so ya riska sai ya ɓata a gari. Wannan mutumin da ya ɓata yana neman anguwar da zai je ko gidan da zai je, yana da bukatan wadda zai nuna mishi hanyar, sai ya zama yaro ko babba? Jama'a, mun fahimta? Jama'a, mun fahimta? Yanzu wannan da yake so ya gane hanyarsa tun da ya bata, yana buƙatar sai mace ko namiji kafin ya nuna mishi hanya? Yana da wani zaɓi, waye zai nuna mishi, waye ba zai nuna mishi ba? Ina iya bukatansa dai a nuna mishi hanya kawai. Wallahi haka in ka afka cikin ba daidai ba, daidai yake da wannan misali. Jama'a, mun gane? Za ka zo asibiti ne sai ka ɓata, baka san hanyar ba. Kana tsaye a wajen, sai wani gaye ya zo ya ce, "Malam, bari in nuna maka." Sai ka ce, "A'a, ban da kai." Jama'a, mun fahimta? Duk lokacin da aka zo ma gyara, ka buɗe ƙirjinka, ba faɗuwa. Ba a taɓa a tarihin duniya wadda ya karɓi gyara kuma ya kaskanta ba. Shedan ne kawai ke nuna maka wani abu ne na zaka kaskanta. In an ce maka abu kaza ba daidai ba ne, in ya bayyana ba daidai ba ne, ka karɓa. Ko shi wadda ya ma gyaran, wallahi bai isa ya tozarta ka da wannan abun ba. Allah ba zai bari ba. Jama'a, kun fahimta? Kana tsaye da wata a yanayi da ba daidai ba, wani dan uwa sai ya ganka, sai ya ma nasiha, ka karɓa. Kar ka ji tsoron wai zai koma ya faɗa a gari mutuncin ka ya zuba. Wallahi in dai ka karɓi gyaran, bai isa ya tozarta ka ba. Wallahi bai isa ba, man sagir, wallahi bai isa ba. Ba wadda ya isa ya yi wa'azi ko ya yi gyara, a karɓi gyaran, kuma ya iya ƙasƙantar da wadda ya ma gyaran fir, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wadda ya ma gyara, ka karɓa da buɗaɗɗiyar zuciya, ka tafi abunka. Wallahi bai isa ya ci kafanka da abin da ya maka gyaran ba.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.